Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Musawa, mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu. Kamar yadda muka saba kawo muku zafafan labaran ƙwallo, yau ma mun kawo muku wasu zafafan rahotanni, amma kafin nan ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Ana sa ran Karim Benzema da Luka Modric za su rattaba hannu kan sabon kwantiragi a Real Madrid na wasu wato ƙarin kakar wasa ɗaya, a cewar Marca. A koda yaushe ina cewa Messi, amma a wannan shekarar Benzema ya cancanci Ballon d'Or, in ji wato tauraron ɗan wasan Barcelona. Yanzu babban burin Bellerin yana dab da cika. Carlo Ancelotti kuwa ya ƙalubalanci gasar La Liga don cika gibin da ke tsakaninta da Premier League. Thomas Tuchel kuwa ya ce yana tsammanin abubuwa masu kyau a ɗan wasan tsakiya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai kafin mu karanta muku cikakken waɗannan rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma ai mana subscribe, a danna alamar like, sannan a share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Mun gode, ga da cikakken rahotannin. Ko yaushe na ce Messi, amma a wannan shekarar Benzema ya cancanci Ballon d'Or, in ji tauraron ɗan wasan Barcelona. Tsohon abokin wasan Lionel Messi, Jordi Alba, ya goyi bayan Karim Benzema ya lashe kyautar Ballon d'Or a bana. Ɗan wasan gaban ɗan Argentina shi ne ke riƙe da wato kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na Ballon d'Or a yanzu, amma ya sha wahala a kakar wasa ta farko a sabon ƙungiyarsa ta PSG. Rashin rawar da ya taka a gasar Ligue 1 ya sa ba a zaɓi Messi a jerin 'yan takarar lashe kyautar ba a karon farko tun shekara ta 2005. Shahararren ɗan wasan gaban Argentina ya lashe kyautar Ballon d'Or sau bakwai a tarihi, fiye da wanda ya lashe kyautar wato Cristiano Ronaldo sau biyar. Ɗan wasan ya lashe kyautar shida a lokacin yana Barcelona, inda ya buga wasa tare da Jordi Alba kusan shekaru 10. An tambayi fitaccen ɗan wasan baya na hagu wanda aka masa wato tambaya yake ganin ya kamata ya lashe wa yake ganin ya kamata ya lashe kyautar a bana ta hanyar hira da wato AS, sai ya amsa da cewa Ballon d'Or, a koyaushe zan ce Messi, amma bana Benzema ya cancanci hakan. Benzema ne wanda ya fi kowa dacewa ya lashe kyautar a karon farko a rayuwarsa a bana bayan kakar wasa ta musamman da ya yi a Real Madrid. Ɗan wasan na Faransa ya ziyarci wato ya zira ƙwallaye 44 a wasanni 46 da ya buga a bara, ciki har da bugun ƙwallaye 15 da ya yi wato a wasanni 12 na gasar zakarun Turai. Ƙwallayen da wato Bafaranshen ya zura sun taimaka wa Los Blancos samun nasarar lashe gasar La Liga da zakarun Turai wato Champions. Tuni Benzema ya ci ƙwallaye uku a wasannin a gasar bana. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe tare da ni Sadiq Abdullahi. Kar a manta a danna alamar subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa. A gefe guda kuma, yanzu babban burin Bellerin yana dab da cika. Hector Bellerin ya wato rattaba hannu a FC Barcelona a lokacin bazara na shekara ta 2022, kuma a hukumance tuni an yi masa rijista. Bayan sanarwar ƙarshe, ɗan wasan baya wanda a yanzu tsohon Arsenal ne, ya rubuta saƙo a shafukan sada zumunta na yanar gizo don murnar komawarsa kulob ɗin wato Azulgrana shekaru 11 bayan haka. Rayuwar da na fara tun ina shekaru 7, a yau na sake wato haɗuwa da FC Barcelona, Bellerin ya rubuta a shafin Instagram, inda ya danganta kyawun burinsa wato na kulob ɗin wanda ya danganta ɗan wasan a halin yanzu Da na baya a rajistar Barcelona a kakar shekara ta 2010 zuwa 2011. A kakar wasan da ta wuce, Bellerin ya buga wasan aro a Real Betis kuma a La Liga. A wannan bazarar Barcelona ta sami damar ɗaukar ɗan ƙasar Sipaniya bayan ya soke kwantiraginsa wato daga Arsenal tare da kwantiragin shekara ɗaya da kuma wato batun biyan Euro miliyan 50. Bellerin tun yana yaro wato ya taɓa cewa burinsa shine ya buga wasa a ƙungiyar wato farko ta Barcelona, wato mafarkin da a ƙarshe zai cikar masa. A gefe guda kuma za ku ji cewa Carlo Ancelotti ya ƙalubalanci gasar La Liga don cika giɓin da ke tsakaninta da Premier League. Carlo Ancelotti ya yi magana a kan wato mafi kyawun gasar Premier duk da lashe gasar zakarun Turai tare da Real Madrid a bara. Kuma kocin na Italiya ya yi imanin cewa gasar La Liga da sauran manyan wato league na Turai na buƙatar ƙara ƙaimi domin kaiwa wato ga gaci a matsayin gasar Premier. Real Madrid na kan hanyar wato buga wasan ƙarshe makon tare da wato damar zama ƙungiyar ɗaya tilo a gasar La Liga da ke da wato cikakken tarihi. Ƙungiyar da za su wato fafata ita ce Real Betis. Da yake magana da Marca gabanin wasan, an tambayi Ancelotti game da rashin daidaituwar samun kuɗaɗen wato shiga tsakanin La Liga da Premier League. "Ban san lokacin da wannan zai daidaita ba. Manufar dukkan wasanni, ba kawai gasar Sipaniya ba, tana buƙatar a ci gaba da inganta yanayin wasan, yanayin sababbin wato filayen wasa da rashin tashin hankali wato da shugabanni. Premier League tana gaba da siyar da wato haƙƙin TV. Sun doke sauran league. Akwai yanayi mai kyau, babu wato tashin hankali tare da cikakken filayen wasa suna da wato fa'ida kuma wato makasudin masu league dole ne su inganta waɗannan wato ɓangarorin sama da dukkan. Ƙwarai kuwa wato muhawara ce da ke tafe yayin da aka wato daɗe ana samun ɓaraka tsakanin gasar Premier da kuma wato La Liga ta fuskar kuɗi, tazarar wato na kai matakin da ba a iya gani a baya. Tuni dai ya bayyana yadda barazana ga daidaiton wasannin ƙwallon ƙafa na Turai. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. A gefe guda kuma za ku ji cewa Thomas Tuchel ya ce yana tsammanin abubuwa masu kyau ga ɗan wasan tsakiya. Thomas Tuchel ya bayyana shawarar da Chelsea ta yanke wato na barin Billy Gilmour ya tafi wato adadin zuwa Brighton. Abin da ya ba wasu mamaki shine Chelsea ta zaɓi sayen matashin ɗan wasan tsakiya Gilmour ta hanyar wato sayar da shi ga wato Seagulls a kan fam miliyan 9 a ranar ƙarshe. Gilmour ya koma Chelsea ne daga Rangers yana da shekaru 16 kuma ya nuna matuƙar hazaƙa bayan da tsohon kocin Frank Lampard ya ba shi damar fitowarsa sannan kuma wato da farko a ƙarshen Tuchel. Amma Gilmour ya samu kansa a ƙarƙashin Tuchel bayan dawowarsa daga aro a Newcastle a bara. A cikin matasan 'yan wasan da suka rage daga ƙungiyar farko na kakar wasa bayan ficewa daga wato rangadin zuwa Amurka tare da wato rasa shiga tawagar 'yan wasa 23, kuma an karɓe lambar ƙungiyar farko wato daga hannunsa. Masu mallakar Chelsea da farko sun ƙi wato yarda Gilmour ya tafi, amma a ƙarshe sun sami wato canjin ra'ayi kuma suka biya masa buƙatunsa a ranar ƙarshe. Tuchel ya ce, "Muna da kyakkyawan fata kuma ya buga mana wasa a farkon rabin shekara lokacin da wato nake Chelsea, ya buga mana wasu muhimman wasanni kuma ya nemi wani sabon ƙalubale da bai yi masa daɗi ba a Norwich." Ɗan wasan mai shekaru 21 ya buga wa Blues wasanni 22 a cikin shekaru 3, amma ya kasance ɗan wasan Scotland na yau da kullum tun lokacin da ya fara taka leda a bara.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan ma kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Sai dai kada a sha ba a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a ko da yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a sha ɗan wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.